أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 7 ga watan 4, miladiya ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma insha Allah ya ta'ala za mu tashi aya ta 13. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah madaukin sarki yana ci gaba da ban magana ya dama bayani akan halayen munafikai. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu, idan aka ce ma su munafikan ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, munafikan sai su ce anu'minu, yayi shin mu za mu yi imani kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani? Ala, Allah ce ku saurara ku ji, innahum humus sufaha'u, lalle su munafikan su ne wawayen, walakin la ya'lamun, kawai dan ba su sani ba ne, amma su ne asalin wawayen. Wannan ayar Ubangiji na so ya mana bayani akan wasu daga cikin mugayen halayen munafikai, shine duk lokacin da sahabbai suka musu wa'azi, suka nuna musu kuskuren da suke kai na cewa ba daidai ba ne ku ɓoye bautar wani Allah a cikin zuciyarku, ku bayyana imani a zahiri, wannan abun ba daidai ba ne. Kamata yayi ku bi Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, ku bauta masa. Idan suka ja hankalinsu, sai su wayannan munafukan suke ganin sahabban manzon Allah da suke musu wannan wa'azin cewa ai ba su ma da hankali. Me yasa suke ganin su ba su da hankali? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ne. Akwai almuhajirun, wanda suka yi hijira daga garin Makka suka zo garin Madina dan su tsira da addinin su da rayuwarsu. Akwai wanda su kuma aka zo aka same su a garin Madina suka karɓi baƙuncin wayannan wanda suka yi hijiran dan su taimaka addinin ya ci gaba kar ya tsaya. To su munafikai yanzu a nan da suke cewa kuna so mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani, wawaye karan farko a wajensu shine muhajirun, ta yadda suka baro gidajensu, suka baro garuruwansu, suka baro iyalansu, suka baro dukiyoyinsu da arzikinsu da kasuwanninsu, wai don su zo garin Madina su yi addini. A wajen munafiki wannan wauta ne. Mun ji wannan? Su kuma Ansarawa da suka karɓi baƙuncin muhajirun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hijira karan farko aka zo garin Madina, manzon Allah ya haɗa ƴan uwantaka na addini. Har a karan farko ma Allah ya ce babu laifi ɗayan ku zai iya gadan wani idan ɗayan ku ya mutu. Da haka sai ya zamanto idan aka haɗa ka ƴan uwantaka, aka haɗa muhajiri da al'ansar, to ba ansari saboda kyan halinsa da nagartar zuciyarsa da neman ladansa a wajen Allah, sai ya fifita buƙatar muhajiri akan buƙatar sa. Wa yuthiruna
ويؤثرون على بهم خصاصة.
Allah ya ce suna fifita buƙatar 'yan Makka akan su buƙatar su. Allah ya ce ko da suna da larura, matar shi za ta haifu, yana da mara lafiya, babu abinci a gidansa, amma sai ya fifita buƙatar ɗan Makka akan shi larurarsa. Allah ya sa muna ganewa. To su idan aka haɗa ku farko, sai ka ɗauki ba muhajiri, sai ka kawo shi shagonka, sai ka ce masa duk duniya wannan shine shagon da na mallaka, za mu raba biyu, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Sai ɗan Makka ya zaɓa, sai ce na zaɓi nan ɓangaren, sai ce ba an sare, sai ce a'a, nan gefen ba mutane ba su fiye hada-hada ta nan ba, ka zaɓi nan, an fi kasuwa ta nan gefen. La ilaha illallah. Sai ya ce to wannan shine shawara ta. Ba muhajire sai ya karɓi nan, ba an sare riƙe gefen da babu ciniki sosai. Sai ya ce to mu tafi, kuma yana da gona. Sai su tafi gonakin, sai ya ce wannan gonar da wannan gonaki su ne gonannaki na, wace za ka ɗauka? Idan ba muhajire ya zaɓi gonar da a ganinsa ita za ta fi yabanya, ba an sare ya san ba ita ce mai 'ya'ya da yawa ba, sai ce ka bar wannan, 'ya'yanta ba sa yin yawa, ba sa yin kyau, ka ɗauki wannan mai 'ya'ya mai yawa, mai 'ya'ya mai kyau. Bayan nan sai ya ce mu tafi gida. Idan suka je gida sai ya ce to wannan shine gidan da Allah ya mallaka min a duniya, zan raba biyu, in sa mana katanga, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Sai ya kira matan shi, sai ya ce wayannan su ne mata na guda biyun nan, zaɓi wadda ta ma in sake ta, idan ta gama idda ka aure ta. Wannan kyawun halin da mutanen Madina suka nuna mutanen garin Makka dan addini ya ci gaba, shi munafiki sai yake ganin wai wannan wawanci mutanen Madina suka yi. Shine suke cewa wai anu'minu kama amana sufaha, za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani, ya raba dukiyarsa, ya kashe aurensa, ya ba da shagonsa, ya ba da kazansa. Idan aka ji ana noma, hadisi ya tabbata cikin Mirqatul Mafatih na Abu Malik. Idan aka ji ana noma, dan Makka ba su da gonannaki, abin da suke da shi shine 'yan kasuwa ne su. Idan aka zo ana harkar noma, idan ba an sare ya ga ɗan Makka bai iya aikin ba, aikin yana ba shi wahala da yake bai saba ba, sai ce masa wani a jefar tanyan nan, ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zauna ka ji karatu kawai, ni zan haɗa mana noman gaba ɗaya. Ai dama kan ka zo ni nake yin noman, ni kai nake noma ta, zan ci gaba. Idan kuma lokacin girbi yayi, sai ya kira wannan ɗan Makkan ya zo gonar a yi girbi a gabansa, a raba daidai, a ba wa ɗan Madina rabi, ɗan Makka ya ɗauki bayan bai ma saka hannu ba. Wannan abin shine munafiki yake ganin cewa wai sun yi wawanci. Ko kuna ganewa? To shi yasa suke cewa anu'minu kama amana sufaha. Allah madaukin sarki sai ya maida musu martani. Allah sai ya ce ala kalimatu tanbihin, ku saurara ku ji. Innahum humus sufaha. Allah ya ce ai su wannan munafikan su ne wawaye. Me yasa? Tunda sun guje wa abin da zai amfane su a duniya, idan suka bauta Allah za su samu amfanin duniya, sannan a lahira za su samu tsira daga wata zuwa aljanna. Tunda ba su yi abin da zai amfane su a lahira ba, ba su yi abin da zai tseratar da su ya kai su aljanna ba, ai su ne asalin wawaye tunda suka zaɓi tafiya wuta akan wanda ya zaɓi tafiya aljanna. Duniya na ba gidan zama bace. Yanzu wayannan munafikan da muke labarin su shekara 1400 da wani abu duk suka mutu, har yanzu kuma suna cikin wuta. Kaga wanda ya tunanin ya haƙura da wannan rayuwar ta duniya don ya tafi aljanna, ai shine mai hankali akan wanda ya raye da ya rayu ya samu rayuwa wata ƴan kwanaki kaɗan ya mutu ya je ya shiga wuta. Waye mai hankali ciki? Wanda ya zaɓi rayuwar aljanna. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz yake cewa Allah yake cewa wa idza qila hum aminu, idan aka ce musu ku yi imani, ya ce abin da ake nufi da su yi imani shine su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam 100%. Duk abin da manzon Allah ya faɗa na umarni, to su bi umarnin manzon Allah su yi aikin. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to su karɓa hanin manzon Allah su daina.
Abinda manzo Allah ya faɗa na hukunce hukunce su karɓa su miƙa wuya. Abinda manzo Allah ya ba da labari ko da ba su gani ba, ya saba tunaninsu, ya saba hankalinsu, su amince su yadda. Wannan shi ake nufin da idza qila hum aminu. Idan aka ce su yi imani da manzo Allah, to fa wannan shi dokar. Bayan nan su yi imani da shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kamar yadda mutanen garin Makka sahabbai suka gaskata, mutanen garin Madina Yasrib a wancan lokacin suka karɓa suka gaskata, su ma su yi wannan gaskatawa sai su ce gaskiya su wannan abin a ganin su gaskiya wuta ne. Yaya mutum zai bar mutanensa, ya bar ƙauyensu, ya bar gidajensa, ya bar ƴaƴansa da dukiyarsa wai dan ya zo ya addini? Shi munafiki a ganinsa addini bai kai a bar abin duniya dan shi ba. A wajen munafiki ba, addini bai kai ka bar dukiyarka ba, addini akan addini bai kai ka bar matanka da yaranka da jin daɗinka ba, akan addini bai kai ba. Su suna fifita rayuwar duniya ne akan addini. Je mun ba da misalin su. Wannan maganar Ibn Atiyya ya ce ba a fili suka yi ta ba, ba tsakanin sahabbai suka fito suka yi shela ba, a'a, zama suka yi a ɓoye suke tattauna wannan magana cewa ka dubo su wawaye wai akan su yi addini suka baro gidajensu da matansu da yaransu, a ɓoye suke yi. Amma saboda Allah madaukakin sarki la takfa alaihi khafiya, babu wani kankantan abu da za a ce ya ɓuyan mu Allah, babu shi. Allah madaukakin sarki sai ya ba wa annabinsa labarin cewa wayannan munafikan gafa abin da suke kitsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fito ya open letter ya faɗi abin da suke a ɓoye. Wa iza qila lahum aminu kama amanna nasu qalu anuminu kama amanat sufaha. Suna mamakin to ya aka yi, waye je giya manzon Allah? Suka ce wallahi ba ni ba ne, to wallahi ba ni ba ne, ni dai ba ni ba ne. Tunda a tsakaninsu an rasa wanda ya faɗa manzon Allah, su sun fi kowa sanin Allah ne ya gaya manzon Allah, ya kamata su imani ai. To amma wannan duk da wannan ba su imani da Allah ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce sun ga gaskiyar, sun tabbatar gaskiya ce, amma suka ƙi yin imani. Kaga duk wanda ya ba su labarin abin da suka yi a ɓoye, daga su sai su, ba wanda ya gaya manzon su san irin illar da suke wa kansu a duniya da lahira ba ne, ba sani ba ne. Me yasa kuma suka gagara sani? Saboda tsatsar munafurci da tsatsar kafirci ta riga ta mamaye zuciyarsu. Idan Allah ya riga ya toshe ganinka, babu wanda zai sa ka gani. Idan Allah ya riga ya rufe da munafikan Yahudu. Dan kaga fahimtar ma'alimu tanzil na Bagawi shine shi a ganin sa ba ma munafikan Larabawa ba ne masu wannan matsalar, a'a, munafikan Yahudawa ne masu wannan matsalar. Idan aka ce musu ku yi imani, idza qila hum aminu, idan aka ce ku yi imani kama amanan nasu, aka ce Yahudu, munafikan Yahudu, ku yi imani kamar yadda mutane suka imani. Mutanen a ya ce shine su Abdullahi ibn Salam. Gana Abdullahi ibn Salam ya musulunta. Idan aka ce ku yi imani kamar yadda Abdullahi ibn Salam ya musulunta da kuma sauran tawagar Banu Isra'ila suka musulunta da shi, aka ce su yi imani, sai ce a'a, ai mu ya za mu imani kamar yadda wawaye suka musulunta. Abdullahi ibn Salam malami ne babba cikin malamin Yahudu, babban malami ne sosai. Ya zo ya miƙa wuya ya musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya manzon Allah, ka yi hankali da Yahudawa, saboda mutane ne masu bala'in sharri, ba su da alƙibla guda ɗaya, suna da matsatseku ne masu fuska dubu. Da ka bari in kwatanta maka abin a kaina ya manzon Allah. Ya zai na musulunta kuma ni malami ne a cikinsu, sun san matsayina, sun san darajata, sun san ƙimata. Da ka ya Rasulullahi, ka aika a kira maka Yahudawa, ka tambaye su meye matsayina a wajensu. Idan suka gaya maka matsayina, ka ce musu na musulunta, ka ji yadda za su juya magana a lokaci ɗaya. Abdullahi ibn Salam ya shiga sauro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai a bakin ƙofa. Sai ya sa aka kira mishi malaman Yahudu. Ya ce ya kuke gani, me za ku iya faɗa game da Abdullahi ibn Salam? Suka ce tab, ai mutumin kirki, ai mutumin ƙwarai, malami shakundum a ilimi, mutumin ƙwarai, malami bijimin malami. Suka gama yabo. Sai manzo Allah ya ce yanzu idan da zan labarta muku cewa ya musulunta za ku yadda? Suka ce ba zai taɓa yiwa Abdullahi ibn Salam ya musulunta ba. Ya aina ka taɓa ganin malamin Bayahudi ya musulunta? Ba zai taɓa yiwa ba. Kawai sai Abdullahi ibn Salam ya fito a inda ya buya, sai ya ce to fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Da ya faɗa haka suka ce a'a, dama wannan kake nufi? Wawa, Soko, wulakantacce, jahili, dolo, wanda bai san komai ba. Abdullahi bin Salam ya ce ya manzo Allah, to haka ba Yahudi yake. Abin da ya goya wa san zuciyar shi baya, to ba Yahudi nan zai yaba. Daga lokacin da ya saba masa, to kushewa zai yi. To kaga shi yasa Imam al-Baghawi ya ce shi yana ganin munafikai cikin su ne suke aka ce ku yi imani kamar yadda Abdullahi ibn Salam da tawagar suka imani, sai ya ce a'a, ai Abdullahi ibn Salam wawa ne ai. Gashi mun ba da misali, su sun zage shi a gaban manzon Allah, ai wawa ne ai, soko ne ai. Alqadi Abu Muhammad ya ce wannan maganar na cewa Yahudawa ake nufi da wannan ayar, ya ce gaskiya magana ce mai rauni, saboda in dai aka ware aka ce Yahudawa ake nufi, wadda siyakin magana farko ta ɗauko magana akan munafikan Larabawa ne, ya ce in dai aka ce kuma ba su munafikan Larabawa ake nufi ba, wadda asalin siyakin ayoyi tun daga aya ta 8 da su ta taho, ya kamata a samu dalili daga bakin manzo Allah, babu. Yace magana ce mai rauni, haka a bar magana cewa munafikan Larabawa ake nufi tafi ƙarfin dalili. Duk wanda kaga ya sifanta ka da asafu wawanci, yana nufin fa a kwakwalwarka, a hankalinka akwai tawaya ne. Shi yasa kaga da suka tashi gayawa sahabban manzo Allah magana mai muni ta zagi, sai suke ganin babu zagin da suke ganin za su wa sahabbai su huce sama da su ce musu wawaye. Me yasa? Saboda wai ba su yi aiki da kwakwalwarsu ba, kwakwalwarsu ta tawaya, kwakwalwarsu ta lalace, ba ta aiki daidai, suka yi suka jefa rayuwarsu a cikin haɗari. Da haka duk wanda kaga ya ce maka asaf wawa, yana nufin ka ɗara mahaukaci ne kawai a kana da kaya da riga da wando, amma inda ka wuce wannan matakin mahaukaci zaka zama. A wajen Balarabe daga wawa kawai mataki na ƙarshe ne sai ga mahaukaci mai cire kaya. Da haka yi suka kwatanta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan wautar, cewa ai su wawaye ne, kenan masu tawayayyen hankali ne, masu rashin, masu ƙarancin tunani ne, kwakwalwarsu ba ta aiki daidai. Kuma duk Qur'ani ma haka yake nunawa. Kamar misali a cikin suratul Baqara 30, wa man yarghabu an millati
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wannan ayar Ubangiji ya tabbatar da sahabban manzon Allah ba su ba ne wawayen kenan. Allah ya ce wa man yarghabu, dukkan wanda yake kyama an millati Ibrahim, game da tafarkin Annabi Ibrahim. Allah ya ce wannan mutumin mai kyamar tafarkin Annabi Ibrahim, mai kyamar addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim kuma shine musulunci wanda manzo Allah ya zo da shi. To duk wanda yake kyamarsa, Allah ya ce fa illa man safiha nafsa, babu mai kyamar addinin Annabi Ibrahim da tafarkin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu. Allah ya ce face wadda ya wofintar da ransa, face wadda ya zama wawa, soko, sakarai, shashasha. Kenan kaga yanzu a nan Ubangiji na tabbatar da su munafikan su ne kenan wawayen. Sahabbai da suka zaɓi tafarkin Annabi Ibrahim kenan su ne masu hankalin. Allah sai ya ce kai ai wa laqad istafainahu fid dunya. Shi tafarkin Annabi Ibrahim din, ko shi karan kansa Annabi Ibrahim din, Allah ya ce mun zaɓe shi a cikin rayuwar duniya. Bayan nan wa innahu fil akhirati lamina salihin, a ran lahira yana cikin mutanen ƙwarai, yana cikin mutanen kirki. Kaga wannan aya take tabbatar maka kinan sahabban manzo Allah suna kan tafarkin Annabi, ba su ba ne wawayen. Duk wanda baya kan tafarkin Annabi Ibrahim, baya kan addinin musulunci, kenan shine wawa. Hakan na cikin suratul Nisa aya ta 5, wala tu'tu sufaha'a
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
allati ja'ala Allah warzuquhum A wannan ayar Ubangiji da yake so ya ba mu labari akan wautan mata da wautan yara. Duk wanda aka ce masa mace ne, ya tabbatar da hankalinta ba namiji ba ne. Shi yasa manzo Allah da kanshi ya ce naqisatu aqlin wa dinin. Manzo Allah ya ce mata ai masu tawayayyen hankali ne. Shi yasa kake gani ko shaida za a bayar, annabi ya ce shaidan namiji guda ɗaya Daidai take da shaidan mata guda biyu.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء.
To idan ɗaya ta bata fa?
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Allah ya ce idan ana so a karɓi shaida, idan ba a samu maza guda biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata guda biyu, su zama mutum nawa kenan? Uku. Allah ya ce idan ɗaya ta ɓata ta manta, to ɗayar sai ta tunatar da ita. Amma aka samu maza guda biyu, shikenan buƙata ta wadatar. Kaga wannan yake nuna maka kenan hankalin namiji ɗaya daidai yake da hankalin mata guda biyu. Yaro kuma da bai balaga ba, shi ma hankalin shi bai gama cika ba. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku ɗauki dukiyarku ku ba wa mata da yara masu tawayayyen hankali wadda Allah maɗaukin sarki ya maida ku wakilai a kanta. Yace ku tsaya ku kula da ita, warzuquhum fiha. Amma idan mace akwai dukiyarta a hannunka ko yaro akwai dukiyarsa ta gado a hannunka, sai zama yana buƙatan abinci, Allah ya ce babu laifi ka siya masa abinci. Waksuhum, Allah ya ce yana buƙatan tufafi, kayan sallah, uniform, kayan shi ya mutu, Allah ya ce nan ma ka siya masa tufafi a ciki, babu laifi. Sannan idan suka matsa ku ba su kuɗin su, Allah ya ce wa qul lahum qawlan ma'rufa, ka ce kai yaro ya haƙuri, jira ake ka girma kai hankali sai a baka kuɗin ka. Idan mace ta matsa ba da ce mata ya hankali, ya haƙuri bayar Allah, Allah ne ya ce a kula miki da shi, yanzu ke kina mace, idan aka ɗauki miliyan 10 nan gadon mijinki aka baki, zaki samu wani yaro ɗan shekara 18, 19, 25 ne, ke kina da shekara 30, 40, ki aure shi ya ƙwace kuɗin ya cinye saboda san shi da kike, shi yasa aka riƙe miki dan kar wani miki wayo ya ƙwace. Haka ake mata wayo ai. Matan mai kuɗi ba in ta mutu ba ta gado kuɗi ba, sai ga mace mai shekara 40 ta haifi ta auri yaro ɗan shila shekara 25. Na'am, Allah na gaya maka. Kawai sai ga sai da ya dinga wasa da kuɗin, ya dinga wasa kura da kuɗin, sai da shi yasa Allah ya ce kada a ba su, a samu wakili ya riƙe musu. Kaga a nan sai Allah ya kwatanta su da tawayayyen hankali. Suratul Jin aya ta 4. Wa annahu kana yaqulu safihuna.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Allah ya ce wa annahu, kuma lalle al'amarin yadda yake, kana yaqulu safihuna, in ji aljanu suka ce wawaye a cikin mu suna faɗin magana ala Allah, game da Allah, shaɗaɗa, abin da ya wuce iyaka, ya wuce haddi. Kaga aljanu ma sun sani duk wanda yake magana da ta wuce abin da ya kamata ya faɗa a tsakaninsa da Ubangiji, to me yayi? Wauta yayi. Shi yasa a nan wayannan munafukan su ma da suka faɗi maganar da bata dace game da Allah da manzon Allah ba, suka ce anu'minu kama amana sufa, yanzu mu imani kamar da wawaye suka imani. Sai Allah ya ce ala kusurra, su ne wawayen. Dan bai kamata ka kalli wanda yake bautar Allah yake bin manzon Allah ka ce masa wawa ba. Aljani ma ya san wadda hankalin shi ya tawaya, wadda baya bin Allah wawa ne. Bakara ya ta 142 akan izu 2.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam sallarsa da yake yi yana kallon Baitul Maqdis ne. Haka yayi wata 18, a wata riwaya wata 17. Manzon Allah a ransa sai yake burin ina ma a ce Allah maɗaukin sarki zai juyar da alƙiblarsa ta koma ɗakin Makka, harami, yadda Yahudawa suke sukansa suna cewa ya ƙi bin addininmu na Yahudanci, amma gashi yana kallon alƙiblanmu, watan wata rana zai dawo ma ya shiga addinin namu. A manzo Allah sai yake kwaɗayin ina ma a ce Ubangiji ya juya masa alƙiblar ta koma ɗakin Allah. Za ka yi ba mu aya?
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام.
To. Allah ya ce ya Muhammad, kad nara, haƙiƙa mun ga, taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawar fuskarka ko zuciyarka a sama.
Kwantar da hankalinka, falan walliyannaka qiblatan tardaha. Allah ce za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da kake so. Daga yau fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Juyar da fuskanka zuwa ɗakin Allah mai alfarma. A take ana sallan asuba, annabi kawai sai aka ga ya juya daga da yana kallon Baitul Maqdis ya koma ya fara kallon Ka'aba. Yahudawa sai suka samu labarin manzon Allah fa yau a sallan asuba ya daina kallon Baitul Maqdis ya kuma kallon ɗakin Allah. Sai suka ce a'a, sai qulu sufa'u minan nasi. Wawaye cikin Yahudu sai suke cewa a'a, to su wayannan mutanen ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wai me ya juyar da su daga sallah akan alƙiblar su ta da da suke kai ta kallon Baitul Maqdis, me ya juyar da su ne? Da muna kana ƙibla tare muna sallah, yanzu kuma an waye gari sun juya. Qul, Allah ce ne musu ya Muhammad, lillahi al-mashriqu wal maghrib, ai mahudar rana da mafaɗin rana gaba ɗayan Allah ne. Idan Allah ya ga dama, in ya ce idan za mu yi sallah mu kwanta mu kalli sama, wallahi za mu yi. Me muke nema? Ba karɓar Allah ya karɓa ba? Sai Allah ya ce mu durƙusa mu a dungure mu yi sallan mu kalli ƙasa, wallahi za mu yi. Mu masu biyayya ne kawai. Shi yasa Allah ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ne yake shirar da wanda ya ga dama zuwa tafarkin ƙwarai. Yanzu kai da aka ce kalli maka, a zuciyarka baka jin wani abu na cewa me yasa ba ce kalli Abuja ba? Ko ba haka ba ne? Kawai sai ka ji duk abin da Allah ya ce ka yi kawai ka yi. Udkhulu fi silmi kafa.
Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan.
Allah ya ce ya ku mu'minai, ku shiga addinin musulunci gaba ɗaya, ku miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah. Abin da aka ce ku yi kawai ku yi, kada ku yadda ku bi tafarkin shedan ku sawayen shedan. Da haka zuciyarka na daga cikin shedan gare ka. Kawai abin da Allah ya ce ka yi, ka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Mun ji mun yi biyayya, Allah gafarta mana, gare ka za mu koma, wajen ka muke neman sakamako. Shikenan fa ka huta. Amma su sai suke tambaya wai a ganin su wai juya wanda sahabbai suka yi ma wannan ma sun yi laifi. Shi yasa Allah ya ce sai qulu sufa'u, wawaye ne suke cewa me ya juyar da su. In banda wauta, Allah ya tsara abu, Allah ake bautawa, addinin na Allah ne, Allah ne ya ce ya fasa kallon nan a kallon, to kai ina ruwanka in ba wauta ba. Ibn Atiya Ashal Muharrar Wajiz ya ce a nan Allah madaukin sarki ya nuna mana wani abu. Munafukai sifanta mu'mine da suka yi da cewa wawaye ne. Idan aka ce su imani sai su ce anu'minu kama amana sufaha. Ibn Atiya ya ce sifanta wadda suka wa muminai da cewa muminai wawaye ne, wannan yake nuna rashin hankalin munafiki. Magana sannan yake nuna rashin hankalin munafiki. Ta yaya za a ce musulmai cikin muhajirun 'yan Makka da al'ansar 'yan Madina a ce musu wawaye, kuma su sun riga sun san wadda suke tare da manzon Allah a garin Makka su ne wadda ake ji da su a garin Makka, a garin Madina sabon manzon Allah Ansarawa su ne wadda ake ji da su a cikin garin Madina. Ta yaya za a ce musu ne kuma wawaye? Kun gana sannan? Kamar misali yanzu mutum ne dan Allah da Annabi sai yake so ya ce wa Malam Inuwa, Malam Inuwa bai san Qur'ani ba. Yanzu shi da ya ce Malam Inuwa bai san Qur'ani ba, ba zai ɗauko daga alamtar kaifa zuwa nasi ba. Yanzu shi da Malam Inuwa bai san Qur'ani ba. Kun gane karatun? To fa wanda bai da konera, wanda matsiyaci ne, talaka ne, talakan talak, soko ne, sakare ne, bai da komai, wai ya kalli irin su Abubakar Siddiq masu dukiya, suka yi Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, irin wannan jimajiman mutanen da a garin Makka ana ji da su, wai su ya kalla ya ce wawaye. Yanzu dan Allah wanda zai kalli Sayyidina Abubakar, ya kalli Sayyidina Umar, Sayyidina Umar a garin Makka manzon Allah roƙon Allah ya sa tsakanin Umar ko shi ko Umar din ya musulunta, Sayyidina Umar ya musulunta. Yanzu wannan mutumin duk darajarsa wani ya isa ya kalle shi mishi wawa? To kaga yanzu duk wanda zai kalle Sayyidina Umar ya ce mishi wawa, to shine wawan kenan. To shi yasa Allah ya ce ah, kun manta da darajar su ne kuke ce musu wawaye? To ai me kallon su ya ce musu wawa, to ai shine wawan. Al'adar Larabawa, al'adar Balarabe, kuma shine al'adar Qur'ani. Al'adar Qur'ani idan aka ɗauko magana ta wauta, irin wannan magana Qur'ani baya maimaita ta.
Mu riƙe wannan maganar. Idan aka ɗauko magana ta wawanci, ita maganar wawanci, idan Qur'ani ya baka labari, idan Qur'ani zai yi ta'aliki akan wannan magana ta wawanci, Qur'ani baya ɗauko kalmar wawanci ya maimaita, Qur'ani baya yi, kawai daga Qur'ani yake yi. Sai ya ɗauki wata kalma wadda za ta ba da ma'anar, ko kawai ya ma shagube ya wuce, ya san dai ka fahimci me yake nufi, amma kalmar wawancin Qur'ani baya maimaita ta. Amma a nan ko kula, kalmar wawancin da ta zo Qur'ani sai sake maimaita ta. Idza qila hum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufa. Suka ce za mu imani kamar yadda wawaye suka imani, sai Allah ya ce ala kusura innahum humus sufaha. Kalmar da suka yi amfani da kalmar wawancin, Qur'ani sai sake gaya musu irinta. Me yasa malamai suka ce a nan dalili shine saboda a nan ana so a yi bayani ne na ware ƙarya da gaskiya a fili, ba a buƙatar wani nuku-nuku a nan. Ba sun yi wawanci ba, bari a tabbatar maka cewa su ne clean ɗin wawaye 100% ba 99.9 ba. Wawaye 100% to su ne. Idan yanzu aka tsaya aka ɗan yi wani tsallake aka wuce, to wani zai ce a to wawancin nasu ba da yawa ba ne. A'a, Qur'ani sai ya ce to idan kana neman typical wawaye, original wawaye, to idan ka same su ƙarshe sa Qur'ani sake maimaitawa, duk da ba al'adar Qur'ani bace. A sannan Allah sai ya ce walakin la ya'lamun. Allah ya ce ba sani ba. Me yasa? Imam al-Maraghi a cikin tafsirinsa al-Maraghi al-Misri, juzi na farko shafi na 54, ya ce mal imanu haqiqatan hatta ya'lamuna anna mu'mina min sufahin aw qala. Yace ai su din ba su san me ake cewa haƙiƙanin imani ba. Saboda ba san haƙiƙanin imani ba, shi yasa suke kallon mu'minai wawaye kuma rasa hankali. Ai angulu bar san kuɗin kashi ba, shi yasa take ciccakala shi. Misali, bari in baka misali. Idan yanzu misali ka ɗauki hula 'yar Borno mai tsada da ka siya 20,000 ko 30 ko 40 misali, sai ka kai wani gari a yammacin na irin kamar su Kano, Kaduna, ina misali, inda su a wajen su hula bai daga cikin abin da mutum zai kashe kuɗi sosai yayi. Idan ka ce so wannan hula kan nawa 40,000 ce, a 20,000 ce, sai ce tab, wallahi ko 2,000 ba zan siya ba. Ka gane Hausar? Ai an gudu san kuɗin kashi ba. Shi kuma mai yiwa yanzu abin da shi a wajensa zai ɗauka mai daraja mai kima har ya kashe kuɗi ya siya, kai in aka baka kyauta ka saya kana ganin kai ba za ka sa ba. An gane? To su shi Allah da ya ce la ya'lamuna, ba su sani ba ne saboda ba su san me ake cewa imani ba, shi yasa suke ganin sahabbai wawaye da har suka baro gidajensu, suka baro garuruwansu, suka zo garin Madina. A yanzu jiya muna magana da wata mata tana Madina, ta ce a shekaran jiya da suka gama umra suka taso daga Madina, kafin su zo garin Makka sai da suka tafi awa 4:30 a hanya. To wannan tafiyar shi munafiki yana ganin wai akan addini za ka yi tafiya a kafa ko akan raƙumi, tafiyar kwana kusan sati ɗaya, yanzu a mota ka duba kusan tafiya awa 4 ake yi tab akan addini, sai na ganin kai wawa ne da har kabar matanka yana kai wannan tafiya mai nisa. Shi bai san abin da kake hanguwa lahira ba ne ba duniya ba. Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsirul Karimur Rahman shafi na 37 yake cewa da Allah yake cewa wa idza qila hum aminu, idan aka ce su yi imani, to ai dama cewa da ake su yi imanin, ai a zahiri sun bayyana imanin ko? A ina ne kafircin? Zuciya ba? To abin da ake nufi shine su yi imani a zuciyarsu kamar yadda a wajen sun nuna sun yi imani. An gane? Yawwa. A nan Allah sarki ya tabbatar da cewa su ne wawayen na haƙiƙa, saboda duk wanda ya jahilci abin da zai amfane shi yake yin abin da zai cutar da shi, ai shine asalin wawa. Ai ga abin da zai amfane ni sai na ƙi, da kaina na ji ina abin da zai cutar da ni, ai kowa ya ganni ya san na yi wawanci. To shi yasa na Sheikh Nasiru Sire ce yanzu kaga barin hanyar da za ta amfane su, su ɗauki hanyar da za ta cutar da su kadai ya tabbatar maka cewa su ne wawayen ƙwarai. Sannan a cikin ayan ne ya ce akwai wani abu da ya kamata mu ɗauka na darasi a rayuwa. Kowa ya riƙe wannan maganar. Fal ibratu bil awsaf wal burhan la bid da'a wal mujrat wal aqwal. Idan abin da ake so ka dinga kula a mutum shine ba sifarsa da abin da ake faɗa a kansa ba, a'a, abin da ya kula shine sifarsa da abin da dalili ya nuna a kan shi. Mun gane? Idan yanzu mutane za su taru, ba ka da ko naira, aljihunka babu ko sisi, Amma sunanka da babanka ya sa maka sunanka Alhaji. Idan ka zo huta mutane sai ya ce ya Alhaji, ya Alhaji, ya Alhaji, ya Alhaji. Kai kuma gashi masha Allah dama ka ɗauki sabulun gidanku ka yi wanki, gidanku akwai charcoal, ka ɗebi garoshi a cikin murhun mamaka ka yi guga, ka fito da kayanka masha Allah ga su na fes, baka da konira. Shi wani bako da ya zo anguwar bai san sunanka ne Alhaji ba, sai ya ga ka sa hula, ka sa kayi agoge, ka to tafsiri, mutane sun saba zole ka, kana zuwa sai aka ɗan tashi aka ce ga Alhaji, ya Alhaji, ya Alhaji. Shi kuma soko ya zo ya ɗaya kafa, ya ɗaura hannu akan gwiwoyinsa, ya zauna ya ƙobobo da shi, ana cewa ya Alhaji, ya Alhaji, ana ɗan babbasarwa. Yanzu ka ga abin da shi wannan bakon da bai san ka ba zai ɗauka kai alhajin gaske ne ko? Amma alhajin na gaske ne ko na ƙarya ne? Motsa na ƙarya ne ba? To shi sha Sheikh Nasiru Sidi ya ce idan ana magana ba sifar mutum kaɗai ake duba ba, ana duba abin da bayan sifa me dalili ya tabbata akan shi. Yanzu kaga dan sun ce wa sahabbai wawaye, tunda sahabban ba wawayen ba ne, ba zama wawayen ba kenan. Su kuma da suke nuna cewa su ba wawayen ba ne, kuma alhali su ne wawayen, kenan su ne wawayen. Shine darasin. Kaga kamar Alhaji mu ai ba Alhaji ba ne. An gane ai? Yau alhajo ne. Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashaf jizi na farko shafi na 71 ya ce akwai wani sirru a ƙasa a wannan ayar. Akwai wani sirru, bari mu ciro sirrin. Da Allah ya tashi cewa yi idza qila lahum aminu kama amanan nasu, idan aka ce su yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Zamakhshari ya ce sirrin da ke nan shine da Allah ya ce idan aka ce su imani kamar yadda mutane suka yi imani, wanda yake tabbatar maka duk mutumin da yake bin Allah yake bin manzon Allah a cikin mutane shine kadai mutum. Duk wanda baya bin Allah baya bin manzon Allah daidai yake da dabba, saboda ya gagara gane gaskiya da ƙarya. Shi yasa kaga masu bin Allah sai aka ce su yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Kenan masu bin Allah da bin manzon Allah su ne, duk wanda baya bin Allah baya bin manzon Allah kenan dabba ne, saboda ya gagara gane gaskiya da ƙarya. Ai dabba ce ba ta gane gaskiya da ƙarya. Mun gano na sirrin? Kuma sun ce musulmai wawaye saboda me yasa? Abu na fari, saboda sun jahilci me tukunna ma imanin. Abu na biyu kuma shine ba su kalli ƙarshen al'amarin mu'mini ya zai ƙare ba. Su sun fi kowa sanin musulmai aljanna za su shiga. Sannan abu na gaba kuma shine su karan kansu ma sun ƙi wa kansu adalci. Idan da za su wa kansu adalci, ai idan mutum ya riga ya fika a shekaru, kai ko da wasu za su ce sa'anka ne, ai kai ka san ba sa'anka ba ne. Ya za a kalli tijon nan da farin gemunsa, gemunsa gaba ɗaya fari, ku kalli na Malam Inuwa ba fari ko ɗaya. Sai wani ya zo sai ya ce maka Malam Inuwa ya fi wannan baban shekaru. Yanzu kai sai ya tsaya ya maka wani dogon bayani? Ai kai ka san kawai ya zo ne ka ne, kai ka san wannan ya fi wannan shekaru. Kawai faɗan da ya faɗa saboda albarkacin wannan ya haddace Qur'ani ne. Kun gane sana? Amma ai bai sai ce maka wannan ne babba ai. In ka ji ya ce a wannan ne babba akan wannan, a za ce saboda wannan na zaune jan baki ne. Amma babba shekaru ai gashi nan. To su kaga yanzu sun ki wa kansu adalci. Rashin wa kansu adalci shine su sun san abun da suke kai ba daidai ba ne. Amma saboda zunzurutun jahilcin su yasa suka gagara danna zuciyarsu su nuna kansu cewa ba su da gaskiya. Sannan wasu malamai suka ce sun ce wa sahabbai wawaye ne saboda Allah sarki sun ga suna da dukiya, suna da arziki, su munafukan a cikinsu akwai masu kuɗi, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu akwai talakawa, akwai yantattun bayi ma, akwai irin su kamar su Suhaib, irin su Bilal, su Khabbab, kaga dukkan su yantattun bayi ne, akwai talakawa. To sai suka kalli wannan talaucin nasu, sai suke ce musu haba, yanzu mu kuke so mu yi imani kamar yadda wayannan wawayen. To wannan malaman suka ce wawayen da suke nufi ba wawaye masu ƙarancin hankali, a'a wawaye ne saboda talauci. Eh mana, idan mai kuɗi yana so ya ciwa talaka mutunci, sai ce ni rigarka hakan nan mako anya kana da hankali?
Allah sarki, kai iya abin da Allah ya baka kenan. Ta farke ka dinke, ta farke ka dinke, ta yage ka kulle. Idan ya ganka sai ya tsammanin kamar kai ne mahaukaci. Idan wani mai kuɗi tashi sai ce ma mahaukaci, shi ba bai san kai iya abin da kake da shi ba kenan, talaucin ka ne sa haka. To sai suke kallon sahabbai da suke da talauci, sai suke musu kallon kamar wannan talaucin nasu ya maida su wawaye. Su sun sako ba wawayen ba ne. Ibn Kathir a cikin tafsirin sa, juzi na fari shafi na 80, ya ce cewa da aka yi aminu kama amanan nas, ai ka imanin nasu billah, ana so su yi imani kamar yadda sauran sahabban manzo Allah suka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah, suka yi imani da cewa akwai ranar kiyama, sannan kuma za a mutu, bayan an mutu za a tashi, za a shiga aljanna ga wanda yau Allah da'a ya bi manzon Allah, za a shiga wuta ga wanda ya bijire wa Allah yau Allah tutsu. Aya ta 14 da 15, wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allahu
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Aya ta 14 da aya ta 15, Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da wadda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, ai mu mun yi imani, ya Abubakar mun yi imani, ya Umar, Usman mun yi imani. A fili za su ce sahabbai sun imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, Allah ya ce amma lokacin da suka keɓanta zuwa ga shaiɗanunsu, kina iyayen gidansu manyan wanda suka sa su aikin, qalu, sai su ce musu kar ga faɗa zan yi sallan azhar da su, mun yi la'asar da su, mun yi hira da su, mun sha shayi da su, mun zo gaban manzo Allah mun zauna, kada ku ga fa mun yi wannan zaman da su, inna ma'akum, ai mu muna tare da ku ne kan kafircin ku, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai zolayen su muke yi. Wannan abun da daddare suka yi su da manyan nasu a ɓoye, annabi yana gida, ba wani sahabi da ya sani. Allah a take ya gaya wa manzon Allah ya mai da martani. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Izgilin da suka ce suna wa sahabban manzon Allah da manzon Allah, to Allah yana maida musu martanin izgilinsu. Wa yamudduhum, sannan Allah sarki yana ƙara musu, ko kuma Allah yana musu talala fi tughyanihim, a cikin batansu ko a cikin shishigin da suke yi, ya amahun, Allah ya ce suna masu ɗimuwa. Wannan ayoyi guda biyu suna nuna maka wata sifa daban ta munafikai, ita ce duk munafiki zaka sa da fuska guda biyu. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi azaban zul wajhaini yawmal qiyama. Muta na daga cikin mutanen da suke da tsananin azaba a gaban Allah ranar kiyama shine dukkan mutanen da suke da fuska biyu. Kai munafiki bai ba ya zo maka da fuska fara, ya je wancan da fuska baka, ya zo wancan da fuska baka, ya zo maka da fuska fara. To kaga na daga cikin sifar shine idan suka zo wajen muminai sai su ce muminai su muminai ne, idan suka yi arna sai su ce su arna ne. Fuska nawa? To na daga cikin sifan munafiki. Allah masarki ya mudduhum, Allah ya musu talala ne, ya daga musu kafa ne saboda ya ƙara ba su daman su ƙara yin laifi sosai don ya ƙona su da hujja. Haka Allah yake wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce duk wanda ya ƙi bin Allah yana ta sabo, Allah ya ce wa umli lahum, ina ɗaga musu kafa ne, ina musu talala ne, gadar zare nake musu. Allah ya ce inna kaidi matin, kaidi na fa yana da tsanani fa, in na kama mutum wallahi bai sai kwaci ba. Akwai wanda ka taba ganin ya mutu ya dawo? Duk wanda ya mutu Allah ya kama shi ne. In ku ka riga ka shiga hannun Allah, wallahi ba wanda ya sai kwaci ka. Inda akwai wanda yana ganin ƙarfin sa ya kwatarsa gaban Allah, wai haka da Fir'auna ya dawo. Dan ba taba tsagira irin shi ba. Da ya tashi shi cewa shi ne Allah ma, kai shi Allah ma ya ce ba irin Allah da aka sani ba, shi Allah ma shine superior Allah, shi Allah shi na gaba da ku, ana rabbukum la'ala. Amma da Allah ya kama shi ya dawo? Bai dawo ba. Hatta idza adraka al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai yanzu.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Fir'auna lokacin da aka zo cikin teku, mala'ika Jibril ya kama fallon wuyarsa ya tsindima shi a cikin tekun Masar. Sai ya sha ruwa, ya sha ruwa, sai ɗago da shi. Sai ya ce amantu, na yi imani billazi amana bihi banu Isra'ila, da wadda sa Annabi Musa suka yi imani da shi, wa ana, ni din ma yau ku shaida, minal muslimina, ni ma musulmin ƙwarai ne. Mala'ika sai ce masa al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan a baya kayi ta'addanci, kayi sabo, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata a ban ƙasa, sai yanzu zaka imani. Da mala'ika ya kama shi, mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauke shi, Allah ya kama shi, ya ƙwace duk lokacin, amma da yake ta iskanci sai Allah ya ƙyale shi. Shekara ɗaruruwa yana ta abinsa, Allah ya ƙyale shi. Shi yasa munafiki duk ƙyale sun daga Allah ya. Shi yasa Allah ya ce wa yamudduhum, Allah yana musu talala ne fi dughyanihim, a cikin taurin kansu nan. Allah ya ce ya mahun, suna ta dimuwa. Allah ya ce ƙyale su na yi, ran da na kama su duk wanda na kama ba zai kwaci ba. Shine abin da Allah yake gina nan. Idan aka ce maka shaytan, shaytan da suke cewa, da Allah yake cewa iza khalau ila shayatinihim, idan suka yi shaytan, shaytan daga shaytan ne, shaɗana shine dukkan wanda ya nisanta. Akan cewa abu shaytan cikin mutum ko aljani ko dabba daga lokacin da ya zama mai taurin kai. Idan mutum ya zama mai taurin kai sai a ce wani ya zama shaytan. Idan aljani ya zama mai taurin kai sai a ce ya zama shaytan. Idan dabba ta zama mai wahalan sha'ani sai a ce dabban ta zama shaytan. To yanzu su wayannan shaiɗan nasu da suke zuwa wajen su, saboda shaiɗanin sun nesanci gaskiya abu na fari, sun zama masu taurin kai abu na biyu, kuma sannan ba su son su ga wani ya bi tafarkin ƙwarai, shi yasa Allah ya kira su da suna shaidanu. Ai dama mutane ne, cikin mutane akwai shaidanu. Misali a cikin suratul an'am aya ta 112, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن.
To mu'amala fa.
شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Wai ba su dama.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Kaga a nan ayar Ubangiji ya hada mana shedan din aljani da shedan din mutum. Allah ya ce wa kadhalika, hakan nan fa, ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya wa kowane annabi cikin annabawanmu aduwan, abokin adawa. Shayatin al-insi wal jin, cikin shedanin mutane annabi da abokin adawa wanda baya son sa. Sannan wal jin, a cikin shaidanu ma, a cikin aljinu ma akwai shaidanu da za su dinga, za su zama abokanan adawar annabinmu. Yanzu kaga a nan da Allah ya ce shayatinal aduwan shayatinal ins, shaidanu cikin mutane, to na manzon Allah su ne wayannan wanda ake zuwa kibi da su. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal gurgura, Allah ya ce sashin su yana yin sako zuwa ga sashi kwatankwacin rudaddan zance. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, Allah ya ce da Ubangijinka ya ga dama, wallahi wannan saƙon shedanin aljani yana ba wa shedanin mutum sako, Allah ya ce wallahi da basi ba. Amma fadarhum ma yaftarun, Allah ya ce ƙyale su ya Muhammad da abin da suke kirkirwa na ƙarya, ka bar su, talala nake musu, akwai da zan kama su, kamar da ya faɗa, Allah ya faɗa cikin suratul Baqara. A cikin An'am again aya ta 121, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
To shi danu fa.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Nan ma kaga Ubangiji na tabbatar da cewa akwai shedanu cikin mutane, akwai shedanu cikin aljanu. Allah ya ce wala ta'kulu, kada ku yadda ku ci mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, abin da ba ambaci sunan Allah ba wajen yankansa. Wa innahu lafiskun, Allah ya ce wannan abin haram ne. Wa inna shayatina, ai shedanun aljanu, la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi zuwa ga majibintan lamarin su cikin shedanun mutane, li yujadilukum, domin su yi jayayya da ku. Wa yana ta'tumuhum innakum la mushrikun. Allah ya ce da kuka musu biyayya kuma kun zama to masu shirka. Shi yasa kake gani wani lokaci shedan sai ya sa boka yayi wani aiki. Eh, wahayin shedan ne aiki. Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir juz na fari shafi na 76, ce wanda suke inna ma'akum, suna gaya wa shedanun cikin mutane cewa inna ma'akum, ai muna tare da ku kenan akan kafirci. Cewa da suka inna ma nahnu mustahzi'un, mu masu izgili ne, wannan yake nuna sun bar addinin musulunci, su ba sa tare da musulunci kenan. Inna ma'akum suna kafirci, muna izgili ma mu'mine ne kenan, su da ba mu'mine ba ne. Wannan yake tabbatar maka cewa munafikai kafirai ne. Allah madaukin sarki ya ce yastahzi'u bihim, Allah yana mai da martanin izgilanci a gare su, shine Ubangiji zai wulaƙanta su, Ubangiji zai tozarta su, Allah madaukin sarki zai ɗauka wa sahabbai da muminai fansar abin da munafikai suka musu. Anan mu kula, akwai abin da a larabci ake shi almushakala. Almushakala shine duk lokacin da balarabe ya ɗauko magana yayi amfani da kalma ɗaya ya ƙara maimaita irin wannan kalmar, to ta biyun abin da yake shine uquba ce, azaba ce. Mun gane? Idan balarabe ya faɗi kalma irin ta ya sake maimaita ta, to yana nufin ta gaban uquba ce. Shi yasa Allah madaukin sarki da yake Qur'ani ya sako balarabe ne, sai Allah ya aru wannan usulubi sai aiki da shi a cikin Qur'ani. Yanzu kaga da Allah sarki yake cewa innama nahnu mustahzi'una, suka ce ai mu izgili muke, sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana maida musu martanin izgilancin. To abin da Allah yake shine Allah zai musu uquba akan wannan izgilancin da suke, shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim. Kinan Allah zai musu uquba. Misali Qur'ani da wannan diwa, kamar misali suratul Shura aya ta 40, wa jazaa'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها ومن عفا وأصلح فأجره على الله.
Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna irin ta. Anan kaga halaka Allah ya faɗa. Yanzu kenan idan mutum ya ma mummuna, mutum sai mun mummuna, sai na masa mummuna ni ma, kaga yanzu ni abin da ya ma farko laifi ne, haka ne? Amma ni rama wadda na yi uquba na masa akan yamin abu, sai na masa uquba akan yamin abu kaza. Idan ka aiki yaro misali, sai yaro sai ya ma rashin kunya, sai ka dake shi, da ka dake shi sai ya zage ka, ya ga zagin da ya maka ai laifi ne, sai ya ne ba? To kai sai ka sake dukan sai yanzu me ka masa? Uquba. Amma ga sai ya ce ita ma ai. Shi yasa duk lokacin da abu ya zo irin shi sake dawowa, to na biyun uquba ne. Hakan Allah ya sake faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 194, ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas.
بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
To
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Allah sai ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami, idan suka kawo muku hari a cikin wata mai alfarma, kurama a cikin wata mai alfarma. Wal hurumatu, alfarmomi, qisasun, masu ɗauke masu ɗaukan gurbin juna ne. Allah sai ce faman da alaikum, wanda ya keta, wanda ya muku ta'addanci, fa'atadu alaihi, Allah ya ce ku masa uquba shi ma wajen masa ta'addanci. An gane ai? Kaga yanzu na farkon shi laifi ma, amma na biyun me kai? Uquba ne na rama abin da ka maka. Shi yasa da can Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu uquba ne akan izgile suka wa sahabbai. Haka Allah ya faɗa cikin surat Ali Imran aya ta 54. Katunu 54. Wa makaru.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa makaru, sun wa Allah makirci, wa makarallah, Allah ya musu uƙubar wannan makircin da suka yi, wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu yin uquba. Tariq aya ta 15.
إنهم يكيدون كيدا.
Ni ma a lokaci guda ina maida musu martanin makircin su. Cikin suratul Nisa'i aya ta 142, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. وإذا يسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Tauba 67, almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari
من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
To.
نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Wala na san kowa yana san shi. Kowa ba san shi. Allah madaukin sarki, wayannan misalai da suke nuna cewa idan kaga Ubangiji ya faɗa abu, Allah idan aka wa Allah abu, Allah sai ya ce zai rama. To abin da Allah yake nufi na zai rama din shine zai ma uquba akan abin da ka mai dazu. Ba wa irin wannan abin shi Allah zai maka, a uquba zai maka, amma sai ya kira sunan abin naka dan akan shi zai ma uquba. Sai Allah masa dake yake cewa ya mudduhum wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce Ubangiji yana ƙara musu, Allah yana ƙara musu a cikin ɗimuwarsu, a cikin shishigin su kai da talalarsu, Allah yana musu, yana ƙara musu, ya'mahun suna ɗimuwa. Abin da ake nufi da yamudduhum shine yaziduhum. Allah zai dinga ƙara musu lokaci, yana musu talala, yana ba su yalwa dan su ƙara zinubai riwa, dan Allah ya kama su da hujja sosai. Duk inda kalmar madda ta zuwa Qur'ani, Ubangiji yana nufin ƙarawa ne. Kamar misali a cikin suratul Isra aya ta 6, thumma radadna lakumul karrata alaihim.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah ya ce sai muka mayar da ɗauki a gare ku a kansu, amdadnakum, Allah ya ce sai muka ƙaro muku, muka ƙara muku bi amwalin da dukiyoyi, wa bani da yara, wa ja'alnakum akthar nafira. Allah ya ce muka sanya ku masu yawan fita yaƙi. Kaga nan wa amdadnakum shi Allah ya ƙara muku dukiya, ya ƙara muku yara. Haka nan da Allah yake magana akan gidan aljanna idan mun shiga za mu more. Cikin suratul Tur aya ta 22 Allah ya ce wa amdadnakum bi fakihatin.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Wa lahmin mimma yashtahu. Allah ya ce daga aljanna na daga cikin abin da Allah zai ƙara mana shine Allah zai ƙara mana kayan marmari, apple, mangoro, tufa, rumman, ayaba, abarba, kankana. Kar azumin kowa ya kare da Allah. To aljanna Allah ya ce duk za mu ƙara muku. Sannan bayan nan wa lahmin, Allah ya ce za mu ƙara muku nama. Akwai gashashe, akwai soyayye, akwai silalalle, akwai farfesu, akwai kamoniya, akwai pepe, akwai jan nama, akwai Allah ce duk za a ƙara mana. A aljanna wallahi ba maganan ka je ka ce minama, sai ka bari kowa ya watsi ka ce cibbu cibbu da wuri. A aljanna ba maganan ka ce a baka cibbu. Allah ce za aljanna za mu ba ku nama gashi nan barjak. Allah kai mu aljanna. Cikin suratul Luqman aya ta 27, walau anna ma fil bahri min shajaratin aqlamun.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Allah ya ce inda a ce walau anna ma fil bahri min shajarati, inda a ce yanzu a cikin teku itace ne gaba ɗaya, ma fil ardi, walau anna ma fil ardi, inda a ce a doron ƙasa gaba ɗaya itace ne, wannan itacen su koma gaba ɗaya su zamanto alƙaluma, alƙalami da ake rubutun allo da shi. Wal bahru, teku kuma ya mudduhu min bari sab'atu, a bayansa a ƙara wasu tekuna guda bakwai. Allah ya rubuta kalmominsa. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Ali Imran aya ta 125, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة
Bi khamsati alafin musawwimin.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم ربكم ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Wa ya'tukum min fawrihim fawri. Suratul Mu'minun aya ta 55 zuwa 56, ayahsabuna annama numidduhum
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
An'am 44 zuwa 45, falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
To ya aka kasance? Wayannan ayoyin gaba ɗaya suna nuna mana cewa in ka ji kalmar ya muddu, kalmar ya muddu, to Ubangiji yana ƙarawa ne. Da haka su ma a can Allah ya ce wa yamudduhum, Ubangiji su yana ƙara musu lokaci, yana ba su dama, yana musu talala ne fi tughyanihim, a cikin taurin kansu da ƙetar iyakarsu da kafircinsu. Allah ya ce ya mahuna, suna masu ɗimuwa. Abin da ake cewa ɗughyan shine ƙetar iyakar Allah da kafirci ma Allah. Ya zama ka ƙetar iyakar Allah, ka ce wa Allah kafirci. Shi yasa Allah ya ba mu misalin ta a cikin suratul Haqq ayar 11, inna lamma taghal ma'u.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce a lokacin da ruwa ya wuce iyakar da ya kamata duniya za ta yi ɗauka, Allah ya ce hamalnakum fil jariya. Annabi Nuhu sai muka ɗauke ku a cikin kwale-kwale. Fir'auna ma abin da Allah ya zarge shi da shi kenan, wuce iyaka. A cikin suratul Taha aya ta 24.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce ya Musa ka tafi zuwa ga Fir'auna saboda ya ƙetare iyakar Allah, ya yi kafirci. Da haka shi munafiki Allah ya ce mun ƙyale shi ne, muna musu ƙari ne, muna ba su lokaci ne, muna musu talala ne fi ɗughyanihim, a cikin yalwarsu. Allah ya ce muna ba su dama a cikin wannan ƙetar iyakar tasu, a cikin kafircin nasu, a cikin munafurcin nasu, a cikin girman kansu. Allah ya ce suna ta ɗimuwa. Da haka shi munafiki a koda yaushe kai kawo yake yi, idan shi a rufe yake, zuciyar shi a kuntace take, ran shi a rufe yake, zuciyar shi a kulle take. Da haka akwai ran da Ubangiji zai rama abin da suka masa. Wannan cewa da suka yi inna ma nahanu mustahzi'un, ku kwantar da hankalinku ya ku arna, ai sahabban manzo Allah izgili muke musu. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya ce zan rama wannan izgilin, zan musu hukuba. Ayar mun fassara ta a cikin suratul Hadid aya ta 13 zuwa aya ta 14, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Jayyid.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم.